Saka mishi da alai ji manzo an ya tunatar da ni ayan da nake yana karantawa. Na manta da ayan. Malamai suka ce kai zo nan, abinda manzo Allah ke cewa ya manta ya daɗe bai karanta wurin bane ake shi da ya manta ne. A in ka haɗu da abokin ka wanda kuka saba gaisawa da zaka ce wanda ka ne manta ne da Allah haka zaka ce ko ba haka zaka ce ba, to ya manta da kai shaku hidimomi ne da kuma yanayin ya tuntube ka ko ya neme ka baki ba wani an manta da muna na a gefe da. Saboda haka manzo Allah ya ba ya manta cewa akwai aya ko kuma akwai ta a cikin Alƙur'ani, ya wato ya daɗe bai karanta ta. In ka ce a to wani ruwaya ai an ce ya ce uskidu a ina wai kamar a sallah ne ya manta aya ko kuma a an tuna masa ayar a cikin sallah ne ya ci to ba haka ba. Eh, ba haka ba ta ayar ba ne uskidu a kuma ya daɗe bai karanta ayar ko a cikin sallah ba. To saboda haka don kaji manzo Allah ya ce ina manta ba tuna ni, walakin Allah ya tsaro cewa manzo Allah ba ya manta wani lokaci idan Allah ya zo ɗauki aya alƙur'ani, an sani ko, sai ya mantar da mutane duka aya. Ana samu har manzo Allah sai a ɗauki aya daga zuciyar mutane. Yadda wani hadisi ke cewa idan ɗan adam ya saɓi Allah, ba muna da raƙibu da atidu ba masu rubuta aikin lada da na zunubi ko? Raƙibu shi ne ciya, atidu na karɓar umarni daga wajen raƙibu ne. To idan mutum ya yi aikin zunubi a yanzu muna ƙarfe 4 da mintoci, 3 da mintoci ranar Juma'a a lissafi har 21 ga watan Ramadan na hijira 1446. To wannan lokacin dama in ka je lahira lokacin zai shirya ka saba ba Allah ko ka ba Allah. An san wannan? Sannan gaban da kai sa da shi zai faɗa a lahira da lokacin da gaban da a cikin duk sai Allah ya sa musu mutuwa. Me yasa? Allah na so ka samu gafara. Sannan kafin nan za a bada awa 6 ba na atidu ba zai iya rubutawa ba. Ko me kai ka saba Allah sai ya ce rubuta. Amma kana yin aiki da raka ka karasa atidu zai rubuta mishi. Amma da kai sabo zai rubuta, atidu zai rubuta sai ce ka dakata ba ka sani ko wani aiki alheri ba. Allah ce, maza Allah ce a bi sayyi'atil hasanati tamhuha ba. Ya za ka sauran rubuta ka da kine wani abu ko istighfar ka rubuta. To dukkan su ma sai Allah ya sa musu mutuwa. Ko ya rubuta zai manta, sai an ce har Allah yana baka tuna ka tuba ba, sai Allah ya tuna mishi shi ba mala'ika. Saboda gafarar Allah da rahama Allah. Sannan sai a tuna musu, sai Allah ya sako mashi abin, sai a tuna mishi. To haka aya, akwai ayoyin da Allah ya zo zai ɗauke su, sai ya ɗauke su daga kawunan mutane kwata kwata ba aya. Akwai su da yawa. Sai a ɗauke su yadda san Qur'ani akwai ayoyin da aka shafe ba a karanta su. Ba wai wajen zuwan manzo Allah bane. Tunda shi Qur'ani a tara shi, duk ayan da za a rubuta bayan wanda ya haddace ayan ya zo ya karanta, sai an samu shaidu a Allah, mutum biyu sun tabbatar, ɗaya su ma suna da irin ayan a kansu, sannan sai a ce rubuta. Sannan a samu cikin wa'annan kutabu guda shida, kai ka tabbata kai da ka rubuta lokacin manzo Allah a ina ya ce a sa wannan aya a wurin da za a sai a nemo ta sai a saka wurin. An fahimta? To haka ake saukar da su gaba ɗaya. To in Allah na so ya ɗauke wani abu sai ya manta. In ma manzon Allah ya manta wani aya yadda ka ji kan, to ta yi haka ne. Shi ne abin da malam ke so ya gaba. Wato liyamhullahu, wato liyam huwa ma ya sha don ya shafe abin da ya so ya kuma dama ya fara Qur'ani ya kullahu ma ya sha wa yusabbit ko yana shafe abin da ya so kuma yana barin abin da ya tabbata.
نعم، ليمحو ما يشاء ويثبت. نعم، وما كان من سهو أو غفلة
Duk abin da ya zama na rafkanuwa ne ko na rafkanuwa ne an gaflatin ko kuma gafala.
من قبله.
Mu a Hausa a bakin gwargwadon abin da muka saba, in aka ce sa rafkanuwa, gaflatu rafkanuwa, shi gaflatu baya da kyau. An gane ko? Shi baya da kyau. Wato rashin kula da abu shi ne gafala. Ai ko zaki mutum kai sai sakare galibi. Wato ai ka dame shi mummunan zagi ne, wato wanda baya sa ido a cikin ibada kenan. Ya ce ai gafalan ne, wato wanda bai damu da ibada ba kenan. Min kibali ta wajen shi kanshi da kanshi.
نعم، من قبله. نعم، تذكرها صلحا.
Sai ta zakara sai ya tuna ta saluha an yuqa duk abin da yake ma kana misalu al-ghaflatin, duk abin da ya zama manzo Allah ya yi rafkanuwa shi da kanshi, to yana yiwa an yuqa da fihi ansa.
صلح أن يقال فيه أنسى.
Wannan abin a iya cewa manzon Allah ya manta. Kuma har yanzu malam ba zai saki maka ba sai ya tabbatar maka sani babban da abin da ya shafi wahayi. Banda fa abin da ya shafi wahayi manzo Allah baya mantuwa. Wa kabila an ce inna hada min sallallahu alaihi wasallam.
نعم، وقيل إن هذا منه صلى الله عليه وسلم على طريق استحباب.